بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa wannan yini mai albarka na 1 ga watan Ramadan, hijiran Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya daidai da na zaman yau 18 ne ko? 18 ga watan 1, 2026. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin Sarkin Malamai a cikin wannan anguwa ta Layin Makama cikin ƙaramar hukumar Misau a jihar Bauchi, domin gabatar da darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kwamitin wannan masallaci ya tsara domin tunatar da 'yan uwa abin da ya shafi hukunce-hukunce na Allah madaukakin sarki da kuma wannan ibada na azumin watan Ramadan, saboda mutane su yi ibada a cikin ilimi da kuma basira. To asali kamar yadda aka tsara, shi Alkali Aliyu Ahmad Yaya shi zai gabatar da wannan tafsiri, wanda idan wani uzuri ya taso kuma sai a tare, maimakon ya zama an bar gurin ba gabatar da komi ba. Wannan yasa cikin hukuncin Allah madaukakin sarki yasa wannan azumi bai riske shi a cikin wannan gari ba. Don haka saboda albarkan wannan kwanaki masu alfarma, muka ga dacewan ya kamata a fara din a ranar 1 ga wata din maimakon a ce sai bayan ya dawo daga tafiya. Wannan yasa muka yanke shawara insha Allah za a fara, dan ya zo kuma insha Allah sai ya dora akan abin da shi ya tsara na tafsirin da zai gabatar. To mun tsara kaman shawarar da muka yi da shine za a fara tafsirin daga farkon Fatihatul Kitab, ita ce suratul Fatiha, sannan kuma a shiga cikin suratul Baqara gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara zai gudana sai ya gudana. To bayan wani muhimmin shawara da shi malam yayi, sai ya ga dacewan zai ɗauki wasu surori a cikin Alkur'ani ya gabatar da tafsirinsu. To sai muka yanke yau insha Allah za mu fara a suratul Fatiha din, zuwa gobe wala Allah ya dawo sai ya ci gaba da inda muka tsaya. In kuma bai dawo gobe ba, za mu karisa darasin mu, ya dawo sai ya ci gaba insha Allah. Don haka aka ji Alaramma ya karanta mana suran farkon suratul Fatiha domin karanta darasin da ta kunsa, saboda muhimmancin da take da shi a cikin wannan addini namu na addinin Musulunci. Farko abin da nake so na tunatar da mu shine ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kasancewa mun samu kanmu a cikin wannan al'umma din. Allah madaukakin sarki ya yi al'ummomi da yawa kafin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya sa manzon Allah ya zama shine khatamun nabiyyin, shine kuma imamul mursalin. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi al'ummansa ta zama ita ce al'umma tsaka-tsakiya, kamar yadda Allah ya nassanta haka cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas. Dan haka Allah madaukakin sarki ya kassase annabinsa Muhammad da wasu ni'imomi wanda bai yi wa sauran annabawa ba. Manzo Allah da kansa yana faɗa a hadisi ingantacce cewa Allah madaukakin sarki ya bani wasu abubuwa guda biyar wanda bai ba wa wani annabi da ya zo kafin na zo ba. Manzo Allah ya ƙirga waɗannan abubuwa guda biyar. Muhallu shahid shine yadda Allah madaukakin sarki ya ba da kulawa wa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan za mu ga duk annabawan da Allah madaukakin sarki ya yi, ba wanda Allah ya masa baiwa na Allah ya kira shi zuwa gurinsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya Isra'i da Mi'raji da shi bayan wasu abubuwa da suka faru, dan Allah ya masa haka dan rarrashi da kuma nuna muhimmancinsa. Saboda malaman tafsiri da malaman sira sun tabbatar da an yi Isra'i da Mi'raji da Annabi da gangan jikinsa, ba ya je ne a mafarki ko a tunani ba, an yi shi ne ya kazatan a farke, sannan kuma an yi shi ne da gangan jikinsa. Wannan ya faru ne, malamai suka ce, bayan ƙauracewa da manzo Allah ya samu daga gurin mutanen Makka. Mutanen Makka sun ƙaurace masa, ba su yi imani da shi ba a karon farko. Wannan ya sa ya yi hijira ko ya fita daga garin Makka ya tafi garin Ta'ifa, yana fatan mutanen Ta'if za su yi imani da shi, su taimake shi wajen isar da saƙon da Allah ya bashi. Hakan bai yiwu ba. Manzo Allah ya dawo. Kafin tafiyansa dama Abu Talib ya rasu, Khadija radiyallahu ta'ala anha ta rasu. Sai ya zama waɗannan mutane guda biyu sun yi tasiri kuma suna da muhimmanci a rayuwar manzon Allah, hatta akan annabtarsa. To wannan hadisan ta faru kuma na Ta'ifa ya zo ya faru. To bayan nan ne Allah madaukakin sarki ya sa mala'ika Jibril ya tafi da shi Baitul Maqdis daga masallaci mai alfarma na garin Makka. Daga Baitul Maqdis Allah madaukakin sarki ya tara masa annabawa, ya ja su sallah. Daga nan Allah madaukakin sarki ya yi Isra'i da shi, daga Mi'raji da shi, daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, har ya je wani gurin da ake kiransa Sidratul Muntaha. Wannan duk suna daga cikin abin da ake kirgawa wanda Allah madaukakin sarki ya yi wa manzon Allah na falala da daraja wanda bai yi wa sauran annabawa ba. Sannan Allah madaukakin sarki ya sahale, ma'ana ya sawwake, ya sassauta shari'ar manzon Allah ta zama mai sauƙi akan sauran shari'o'i da aka yi wa annabawan da suka zo kafin wannan al'umma ta zo. Sannan daga cikin abubuwa guda biyar da manzo Allah ya ƙirga cewa utitu khamsan, cewa an ban abubuwa guda biyar, daga ciki Allah madaukakin sarki ya halatta masa cin ganima. Sannan Allah ya sa masa ƙasa ta zama gurin sallansa. Duk inda sallah ta samu mutum, to yana da dama ya alwala ya yi sallah. In ba bai samu ruwa ba, zai yi taimama da ƙasan, sannan kuma ya yi sallah. Duk wannan suna daga cikin khasiyya, abubuwa da Allah ya kassasa manzon Allah da su ya bashi. Sannan sai Allah ya rufe kofan wahayi da shi. Allah ya saukar da aya a garin Makka a hajjin bankwana da manzon Allah ya yi cewa al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya cika wannan addini din. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwa da Allah ya fifita manzon Allah da su. Sannan Allah madaukakin sarki ya sa al'ummansa ita ce mafi wato darajar al'umma daga cikin al'ummomi da ya yi. To daga cikin abin da Allah ya shar'anta mana shine azumin watan Ramadan. Malaman sira suka ce an shar'anta azumin watan Ramadan bayan manzon Allah ya hijira daga garin Makka ya koma garin Madina. Mun sani manzon Allah ya zauna a garin Makka bayan an bashi annabta, an bashi manzanci, ya yi shekara 13. Daga baya Allah madaukakin sarki ya masa izini ya yi hijira ya koma garin Madina. Don haka manzon Allah ya hijira ya koma garin Madina. Bayan komawa garin Madina ne aka shar'anta azumi, zakka, aikin haji da sauran al'amru bil ma'ruf da sauran baqiyatu shara'il islam da sauran duk wasu abubuwan da muka ga ana yin su a musulunci. To an shar'anta su ne bayan manzon Allah ya hijira daga garin Makka ya koma garin Madina. To daga cikin abin da Allah ya wannan al'umman shine wato wajabta mana azumin watan Ramadan, wanda azumin watan Ramadan Allah madaukakin sarki ya zaɓi watan Ramadan ne a cikin sauran watanni ya fifita shi. Sannan daga cikin abin da Allah ya yi na fifita wannan wata mai alfarma shine Allah madaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Kuma da ya tashi saukar da Alƙur'ani din sai ya saukar da shi a mafiya tsadan kwanaki daga cikin kwanakin watan Ramadan, su ne kwanakin goman ƙarshe. Allah ya saukar da Alƙur'ani wato saukarwa na jumlatan, saukarwa na gabaki ɗaya. Daga nan kuma Allah ya riƙa yin wahayinsa gwargwadon buƙata, gwargwadon yadda abin da ya faru. Allah madaukakin sarki ya saukar da wahayi a kawo mafita, ko ana bukatan a yi wani umarni da wani aiki, Allah ya turo mala'ika. Aka riƙa yin wannan wahayin har aka saukar da duk ayoyin da muke ganin su yanzu a cikin Alkur'ani mai girma. To duk wani yana daga cikin wato falala da daraja da Allah ya ba wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan Allah madaukakin sarki daga cikin falalan da ya yi, Allah madaukakin sarki yana saukar da albarka, yana saukar da rahama, yana saukar da gafara a cikin waɗannan kwanaki masu falala. Sannan kuma za mu ga a dai cikin wannan wata ɗin, daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya yi wa manzansa Muhammad shine a cikin wannan watan mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam yake zuwa su yi bitan Alƙur'ani da Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Har ma yana daga cikin abin da aka gane rayuwar manzon Allah ta zo ƙarshe. Mala'ika Jibril yakan zo ne su yi bitan Alƙur'ani sau ɗaya, amma a shekaran da manzon Allah zai bar duniya, mala'ika Jibril ya zo sun yi bitan Alƙur'ani mai girma sau biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan yake nuna cewa akwai wata bushara da ake yi wa annabi wanda za ta biyo baya, wanda a wannan shekaran kuma aka yi Ramadan, aka yi Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, manzo Allah ya aikin haji, Al-Muharram, Safar, Rabi'in al-Awwal, Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah a shekara ta 11 bayan hijira. Almuhim, daga cikin abin da za mu ɗauka na darasi, ashe manzon Allah ma suna karanta Alƙur'ani mai girma da mala'ika Jibril, ba don komi ba sai saboda mizan watan da ake ciki na watan Ramadan. Wannan yake gwada ashe mutane su zauna su saurari karatun Alƙur'ani mai girma a cikin watan Ramadan wani abu ne wanda ya samo asali a cikin wannan addini, wani abu ne wanda ya zama koyarwa na manzan da Allah ya turo da wannan addini. Kuma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa a hadisi ingantacce, ba ma a cikin Ramadan ba, a kowane lokaci daga cikin kwanuka da ake da su, sawa'un kwanuka na mako ko na wata ko na shekara, manzo Allah ya ce mutane ba za su taru a cikin ɗaki daga cikin ɗakunan Allah maɗaukakin sarki ba suna karanta Alƙur'ani, suna darasin Alƙur'ani, face Allah maɗaukakin sarki ya saukar da wato ya kewaye, ya saukar da mala'iku a gurinsu. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya kewaye su da rahamarsa, Sannan kuma Allah zai ambace su a cikin wasu mutane na Allah na musamman. To kaga ashe in wannan zai faru a sauran kwanuka saɓanin watan Ramadan, to ashe min babi aula a ce mutane sun zauna sun karanta Alƙur'ani ko sun yi darasin Alƙur'ani, musamman a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan. Don haka dai wannan ibada ce wanda take da matuƙar muhimmanci, tare da cewa Allah madaukakin sarki yana ruɓanya lada na kyawawan ayyuka. To ashe duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi fursa, ya bashi dama, ya bashi lokaci, ya dace a ce ya samar wa kansa wasu lokuta wanda zai na sauraron wannan littafi na Alkur'ani mai girma, zai na karanta shi, yana jin darasinsa, yana jin abubuwa da suka ya kunsa na umarni da na hani da na kyawawan ɗabi'u da na muggan ɗabi'u da Allah ya tsawatar don mutane su ƙaurace musu, ba don komai ba sai don ya samu kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Saboda duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi tsawon rai kuma ya bashi lafiya, ya bashi dama ya yi ibada a cikin waɗannan kwanaki, babu shakka zai samu kaso na lada mai yawa. Kuma wala Allah ba lallai ba ne idan ya ga na wannan shekaran, Allah madaukakin sarki ya nuna masa na wani shekara wanda zai zo. Don haka nan wannan dama ce da ya kamata mutane kar su yi wasa da ita, su yi ƙoƙarin zagewa wajen kusantan Allah madaukakin sarki da kyawawan ayyuka na wajibi da kuma kyawawan ayyuka na nafila, don fatan Allah madaukakin sarki ya yarda da su. Saboda mafi girman abin da Allah yake nema a gurin bawa shine ya aikata abin da Allah ya ɗora masa na wajibi. Haka ma Allah madaukakin sarki ya faɗa ta harshen manzon Allah a hadisul kudusi cewa ba abin da Allah ya fi so a gurin bawa kamar ya aikata wato ayyuka na wajibi da Allah madaukakin sarki ya ɗora masa. Sai manzo Allah ya faɗa a wannan hadisin kudusi cewa bawa musulmi mummuni ba zai gushe ba yana ta neman kusancin Allah madaukakin sarki ta hanyar ayyuka na nafilfili face Allah madaukakin sarki ya so shi. Dan Allah madaukakin sarki ya so shi, sai Allah ya zama shine jinsa, ya zama shine ganinsa, ya zama shine hannayensa, ya zama shine kafafuwansa. Malamai suka ce abin da Allah yake nufi ko wannan hadisin yake nufi da Allah zai zama jinsa, ganinsa, hannunsa, kafansa, shine Allah zai masa taufiki, Allah zai datar da shi. Bakinsa ba zai faɗa ba sai abin da Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. Sannan jinsa ba zai amfani da jinsa wajen sauraron wani abu ba sai abin da Allah madaukakin sarki yake so kuma ya yarda da shi. Haka hannunsa ba zai bayar ko ya karɓa ba sai cikin abin da zai jawo masa yardan Allah. Haka kafafuwansa ba zai amfani da su ya je ko ya dawo ba sai cikin abin da zai zama masa wato yardan Allah. To wannan suna daga cikin abin da mutum zai samu na wato lada da kusancin Allah subhanahu wata'ala a kowane lokaci daga cikin kwanakin kwanukansa na yau da kullum, musamman kuma a cikin waɗannan kwanaki wato masu alfarma na kwanakin wato watan Ramadan. Almuhim dai wato waɗannan kwanuka ne masu ƙima da miza da falala a gurin Allah madaukakin sarki, wanda ake so mutum ya yi ijtihadi, ya zage, ya bauta wa Allah madaukakin sarki kamar ya ji a ransa cewa wannan shine watansa na Ramadan na ƙarshe a rayuwa, ta yadda baya jin wani wata zai sake kewayewa same shi. Don haka bai kamata ya yi wasa da daman da ya samu kansa a ciki ba. Dole ya kamata ya zage ya bauta wa Allah madaukakin sarki bauta na haƙiƙa ba tare da ya yi wasa da daman da Allah madaukakin sarki ya bashi ba. Za mu ga akwai hadisai ingantattu da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa manzon Allah da kansa idan watan Ramadan ta shigo, wato ayyuka na alkhairi da ya saba yi yakan ninka su. Har ma ana misalta ta fiskan kyauta manzon Allah, ana wato kwatanta kyautansa karrihul mursala, wato kamar yadda iska take rabawa idan ana kada iska, misali a lokacin zafi, in Allah ya kawo wata iska mai sanyi, iskan nan za a gabatawa da kowa, kowa yana musharaka wajen jin daɗi ni'iman da iskan ta kunsa. Haka manzon Allah yake da wani kyauta. Kamar yadda kuma aka kwatanta manzon Allah wajen kunya, Manzo Allah ya fi budurwa kunya, saboda a ɗabi'ar ya mace, musamman budurwa, an santa da kunya da kawaici. Manzo Allah ana kwatanta wato abin da ya siffanta da shi na kunya sama da yadda budurwa take jin kunya. Sannan za mu gani ana misalta manzon Allah cewa yakan raya darensa a cikin Ramadan, ahya lailatahu ko kama kala alaihi salatu wasalam. Yana raya darensa, yana raya darensa ne ta fiskan mi? Ta fiskan ibada. Har ma wani lokaci zai na cewa, wa zai tayar min da wato iyalaina domin su zo mu musharaka da su wajen bautawa Allah madaukakin sarki? Duka waɗannan za mu ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ana ruwaito hadisai da suke wato kwatanta irin wato waɗannan ayyuka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ya siffanta da su a sauran kwanakinsa, musamman kuma a cikin wato watan Ramadan. Wannan shine abin da mutane ko mutum zai bi ya samu a cikin nusus na hadisai na yadda za a ga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana amfani da lokacinsa a cikin wannan wata mai alfarma. Sannan manzo Allah an samu yayi itikafi. Itikafi shine mutum ya tare daga gidansa ya koma masallaci, musamman masallacin da ake sallan Juma'a. Sawa'un zai iya raya duka kwanaki guda 29 ko 30 na cikin Ramadan, ko ya raya wasu sashe na kwanakin, amma dai musamman kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadan, wanda su ne a cikinsu a Lailatul Qadr take, wanda Allah madaukakin sarki ya kwatanta Lailatul Qadr da watanni 1000, khairun min alfi shahar. Sannan a cikinsu Allah madaukakin sarki yake rabon rahamarsa. Sannan lokaci ne da Allah yake amsa addu'o'i, lokaci ne da Allah madaukakin sarki yake ninka ladaddaki na ayyuka da mutane suke yi. Har ma hadisi za su zo suna kinayar magana cewa manzon Allah yana ɗaure kwarjallensa. Ma'ana, malamai suka ce abin da ake nufi shine manzon Allah hatta iyalansa baya kusantan su in an shiga kwanaki 10n wato ƙarshe na watan Ramadan. Malamai sun yi magana falala da ke tsakanin waɗannan gommai, da goman farkon watan Zulhijja da kuma goman ƙarshen watan Ramadan, waɗanne ne suka fi falala? Wannan malamai suna ta ƙoƙarin muƙarana tsakanin waɗannan gommai guda biyu, da goman farkon watan Zulhijja wanda Allah ya kira su layalin ashir, kwanaki 10 masu wato alfarma na farkon watan Zulhijja, da kuma kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan. Duka dai in kaga ana ja'in ja ko ana tattaunawa akan wani abu ne yafi wani abu, to wannan babban darasin da zaka ɗauka shine duka abubuwa guda biyun suna da daraja. Duka abubuwa guda biyun suna da daraja. Don haka duk wanda ya samu kansa a ɗaya daga cikinsu, to ya ƙoƙari ya amfani da daman da Allah ya bashi, ya yi iyakan abin da zai iya yi na bautawa Allah, da iyakan abin da zai iya yi na aikin da zai kusanta shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, don ya zama bai samu kansa cikin wato wanda za su yi hasaran wato abin da suka samu kansu a ciki na kwanaki masu alfarma ba. Kai tsaye za mu shiga cikin wannan sura ta Suratul Fatiha. Malai ce Suratul Fatiha. Suratul Fatiha Makkiya, an saukar da ita ne a garin Makka, saboda idan muka bi siran Annabi za mu ga manzo Allah, ai Allah ya shar'anta masa sallah ne a ina? A garin Makka. Kwana shekaru guda 10 da aka yi na farko, abin da Annabi yake faɗa wa mutane shine qulu la ilaha illallah tuflihu, faɗi la ilaha illallah sai ku rabauta, sai ku tsira. Bayan an yi shekara 10 sai Allah madaukakin sarki ya Isra'i da Miraji, wanda magana kansa ya gabata. A wannan Isra'i da Mirajin ne aka shar'anta sallah. To da aka shar'anta sallah kuma sai ya zama sura da ta zama wajibi a karanta ta a rakawo'i guda biyu na asuba, guda huɗu sallan azhar, guda huɗu sallan la'asar, Raka'a uku sallar magriba, raka'a huɗu a sallar isha, abin da ya zama wajibi mai sallah ya karanta ita ce suratul Fatiha. Sannan kuma sunna ne mai ƙarfi a karanta wata sura bayan Fatiha, musamman a raka'o'i guda biyun kowace sallah daga cikin waɗannan salloli da muka ambata. Don haka sai Allah madaukakin sarki ya saukar masa da suratul Fatiha, manzo Allah kuma da ita ya ta karantawa tun daga farkon annabtansa har lokacin da Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. To suratul Fatiha tana da matsayi da hukuncinta a addinin musulunci, da kuma hukuncin karanta ta a cikin sallah, sannan da sunayenta da Allah madaukakin sarki ya faɗa a wasu gurare cikin Alƙur'ani mai girma, ko aka samu a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambace ta da waɗannan sunaye, da kuma adadin ayoyin da ita wannan sura ta Fatiha ta kunsa, da kuma ana yin isti'aza lokacin karanta ta da basmala ko yaya abin yake, da kuma tafsirin ayoyinta na ita suratul wato Fatiha din, da abin da ya zo na falalanta da kuma fa'idodi wanda suka takaita akan ita suratul Fatiha. To a nan mai Fathul Qadir mala ya ce mana suratul Fatiha makkiya ce, ma'ana sura ce da ta sauka a garin Makka. An saukar da ita lokacin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake zaune a garin Makka. To me matsayin ita suratul Fatiha? Shine manzilatuha ko wa makanatuha, matsayinta da kuma gwargwadon darajar da take da shi. Malai ce suratul Fatiha sura ce makkiya wanda tana da matsayi mai girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma matsayi mai girma a cikin Alkur'ani mai girma, saboda ita ce mafi girma daga cikin surorin Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya azzama al'amarin Fatiha, ma'ana ya girmama darajanta, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya girmama wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, ita ce Ayatul Kursi. Ta fiskan surori, malamai suka ce suratul Fatiha ita ce mafi girma daga cikin surorin Alkur'ani. Ta fiskan ayoyi kuma, Ayatul Kursi ita ce mafi girma daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Saboda muhimmancin suratul Fatiha ake rubuta ta a farkon mushafi. Mushafi shine Alkur'ani mai girma. Kace ga wannan Alkur'ani ne, complete Alkur'ani, mai rubutu zai rubuta shi, ko matsaba'anta za ta buga Alkur'ani, za ga ana saka suratul Fatiha a farkon Alkur'ani. To malai ya ce an yi haka ne saboda matsayinta da darajar da take da shi a gurin Allah madaukakin sarki, ake saka ta a farkon mushafi. Dan haka ne ma aka kira ta da suratul Fatiha. An kira ta da suratul Fatiha li'annaha tuftahu biha alkitab, saboda da ita ake buɗe littafi, ko kace da ita ake buɗe karatu. Idan mai sallah ya shiga sallah, ai farkon abin da yake karantawa a sallah bayan yayi kabbaran harama, wanda ita ce mabudin sallah, to abin da yake yi shine addu'o'i da aka samu daga Annabi wanda ake buɗe sallah da su. So farkon abin da abu zai fara yi wanda ya shiga cikin sallah gadan-gadan shine karanta Fatiha. Bayan isti'aza yayi basmala. To abu na farko, waɗannan abubuwan da muka ambata duka ba a bayyana su. Ana bayyana su ne saboda wata maslaha ta karantarwa, kamar yadda an samu wasu ko wani sahabi ya ji manzo Allah ya tada sallah, sai ya ji manzo Allah ya shiru, kuma a sallan da ake bayyana karatu, sai ya tambayi manzo Allah shirun da yayin nan me yake karantawa. Sai manzo Allah ya faɗi waɗannan addu'o'i, du'aul istifta, addu'an da ake karantawa lokacin da za a fara sallah. To daga ciki akwai isti'aza, akwai kuma basmala. To bayan an yi waɗannan abubuwan, to farkon abin da za a fara yi kuma shine karanta Fatiha. Wanda karanta Fatiha za mu gani Wajibi ne ko mustahabbi ne ko sunna ne? Amma dai ana karanta Fatiha a farkon kowace raka'a daga cikin raka'o'in duk wata sallah da za a yi, in dai sunanta sallah ne, in dai ta amsa sunan sallah, to ana karanta Fatiha a ciki. Sawa'un salatul haja, tahiyatul masjid, salatul duha, salatul idaini, salatul khusuf, qiyamul laili, duk wata sallah in dai sunanta sallah, to ana karanta Fatiha a ciki. To malai ce an saka mata Fatiha ne dan da ita ake buɗe karatun sallah, kamar yadda da ita aka buɗe rubutu a cikin mushafi na Alkur'ani. Malai ce wannan yana gwada muhimmancinta da kuma matsayinta da take da shi, kuma ana gabatar da ita ne a farkon mushafi ba don komai ba sai saboda muhimmancinta. To me hukuncin karanta Fatiha a cikin sallah? Hukuncin karanta Fatiha a cikin sallah. Malai ce ana karanta Fatiha ne a cikin sallah saboda wajibi ne, sannan kuma saboda muhimmancin karanta ta ɗin, ita Fatiha ɗin a cikin sallah kuma du saboda Allah madaukakin sarki ya wajabta karanta ta fi kulli raka'a, a kowace raka'a min raka'at. Allah madaukakin sarki ya wajabta a karanta Fatiha a kowace raka'a daga cikin raka'o'in sallah da za a yi, sawa'un sallan asuba, sallan azhar, la'asar, magriba, isha ko sauran salloli na nafilfili da muka ba da misali akan su. In dai mai sallah zai yi sallah, to wajibi ne ya karanta suratul Fatiha a farkon wato sallansa. In ya so abin da zai biyo baya na karanta sura bayan Fatiha sai ya biyo baya, amma dai abin da yake wajibi shine karanta Fatiha. Malai ce jumhurin malamai sun tafi akan wajibcin karanta Fatiha a cikin kowace sallah. Jumhur na malamai, in an ce jumhur na malamai, duk malamai ma'ana sun yi ittifaki, babu ikhtilafa, ba a samu saɓani ba akan wajibi ne a karanta Fatiha a kowace sallah. Wannan babu saɓani a kai. Ana karanta ta ne kuma a kowace raka'a daga cikin raka'o'in sallah. Saboda me ake karanta ta? Malai ce saboda sallah ba ta yiwuwa sai da karanta Fatiha. Saboda dalilin faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga duk mutumin da bai karanta suratul Fatiha ba. Wannan shine dalilin da yasa ake karanta ta a kowace raka'a daga cikin raka'o'in sallah, cewa sallah ba za ta yiwu ba sai an karanta suratul Fatiha. Dalilin da yasa ake haka shine faɗin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda hadisi ne ingantacce na Ubada ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu, shi rawaito wannan hadisi cewa manzo Allah ya faɗa cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga duk mutumin da bai karanta Fatiha a cikin sallarsa ba. In dai mutum yayi sallah bai karanta Fatiha ba, to lallai bai da sallah. To kaga wannan yake gwada mana ashe wajibi ne akan kowane musulmi yayi ƙoƙari ya iya karanta Fatiha. Magana mai ahallari da yake cewa awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihul iman summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi. Fardu ainihi ɗin nan da yake faɗa shine wannan. Saboda an ce farillan ainihi, ai ya ambaci ka ahkamis sala ko hukunce hukuncen sallah wa tahara da sauransu ya ambata. Ashe wajibi akan musulmi, dan al-mukallaf shine musulmi wanda ya kai shekara 15, ko ya mace musulma wanda ta kai shekarun girma. Shekarun girma kuma malamai musamman masana halayyar ɗan adam sun ce ana samun bambanci tsakanin girma ta fiskan ya mace da kuma ta fiskan ɗa namiji. Shi ɗa namiji ittifakan, saboda hadisin su Abdullahi bin Umar da za su bi manzon Allah yaƙin Badar suna shekara 14, sai bai Je da su ba, amma da shekara ta zagayo za a yi yaƙin Uhud, sai manzon Allah ya je da su. Malamai suna istidlali da wannan akan cewa wajibcin jihadi baya kan mutumin da yake ba baligi ba. Wajibcin yana yiwuwa ne akan mutumin da yake baligi. To ana kafa hujja da wannan a qadiyya na su Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Ita kuma ya mace, gwargwadon yanayin halittar da Allah ya mata, wata za a ga shekara 9 ma ta fara jinin al'ada. Ta fara jinin al'ada kuma duk wasu hukunce-hukunce na musulunci na wajibci ya riga ya haukanta. To da ita mai Akhdari yake maganan farkon abin da ya zama wajibi akan duk wani wanda yake baligi. Baligi shine mutumin da ya kai shekarun girma, yana da hankali ba marar hankali ba. To da ya cika waɗannan ka'idodi guda biyu ya zama al-mukallaf. To dole ne yayi tasihul iman. Tasihul iman kuma shine sanin haƙoƙin Allah akan bawa, da kuma bawa ya san haƙoƙin Allah a kansa. Wanda wannan shi zai fassara mana hadisin Mu'az ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu da manzo Allah ya goye shi a bayan jaki, ya ce masa ya Mu'az. Manzo Allah ya kira shi har sau uku, sai ya ce masa atadari ma haqqullahi 'alal ibad, ka san haƙƙin Allah akan bayi, wa ma haqqul ibadi 'ala Allah, da haƙƙin bayi akan Allah. Mu'az ya ce wallahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon su suka sani. Sai ya ce masa haqqullahi 'alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi shine an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta masa kar su sa masa kishiya da kowa. Kaga tauhidi kenan. Ka san Allah shine Rabbu wanda yake yin halitta, ubangijin kowa, mai samarwa, mai hanawa, mai kashewa, mai rayawa, mai ɗora jinya, mai warkarwa, mai saukar da ruwa, mai fitar da tsirrai, mai ba da arziki, mai kwacewa. Waɗannan shine abin da yake ƙarƙashin rububiyar Allah, ayyukan Allah, af'al. Dama an ce tauhidin rububiyya su ne ayyukan da Allah ya kaɗaita da yin su, wanda ba wanda yake yin sa sai su, sai shi. Ba wanda yake yin waɗannan ayyukan sai shi Allah ɗin. To wannan shine tauhidin rububiyya. To wajibi ne a matsayinka na musulmi ka san Allah ta wannan fiska. Shine dai abin da mai Akhdari yake faɗa, awwalu ma yajibu alal mukallaf. Kamar yadda wani mawaki shi ma ce awwalu wajibin alal adib alal abidi ma'rifatur rahmani bit tauhid. Farkon abin da ya zama wajibi akan bayi shine su san Allah madaukakin sarki a cikin tauhidinsa. To kaga tauhidin rububiyya kenan, shine af'alur rabb, ayyukan da Allah ya kaɗaita da yin su. Sannan mutum ya san Allah a cikin uluhiyarsa. Uluhiyan Allah kuma shine aikin da bayi suke yi wa. Kada su yi wani aiki na lada, na neman lada ma kowa sai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kassala wasiyam wasadaqa wazzaka wal Hajj wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Duk wani aiki kazzab, kaman yanka, wan nadar, bakance, isti'ana, neman taimako, istigasa, neman tsari, neman agaji, isti'aza, neman tsari, isti'ana, neman taimako, addu'a'u, al-khawfu, ar-raja, duk waɗannan anwa'ul ibada din kar bawa yayi wa kowa sai wa Allah. Fala takafuhum wa kafuni in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoron kowa in ji Allah, ku ji tsoro na in kun kasance mummunai. Fala takshawhum, kar ku ji tsoron su, wakshawni, ku ji tsoro na. Iyaya fa'buduni, ni kadai za ku yi bauta. Duk waɗannan shine tauhidul uluhiyya. Ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin. Ku roƙe ni zan amsa muku. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Waɗannan duka su ne tauhidul uluhiyya. Iyyaka na'budu, kai kaɗai muke neman taimakonka, wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke wa bauta, wa iyyaka nasta'inu, kai kaɗai muke neman agajinka. Ihdinas siratal mustaqim, kai muke roƙo ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Duk kaga wannan nema kake yi, a gurin wa kake nema? A gurin Allah. To wannan shine tauhidul uluhiyya. Sallan da kake yi, azumin da kake yi, yanka da kake yi, sawa'un na aikin haji, sawa'un yanka na ibada na layya, sawa'un yanka na ibada na suna, sawa'un yanka na ibada dan kai sadaka, Duka waɗannan suna daga cikin tauhidul uluhiyya. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ko Allah yake gaya manzon Allah, ka ce musu inna salati, lalle sallata da nake, inji manzon Allah, wa nuski, da yanka da nake yi, wa mahyaya, da rayuwata ga baki ɗaya, tun daga farkon al'amari na har zuwa ƙarshen al'amari na, wa mamati, da mutuwa na, lillahi rabbil alamin, duk na Allah ne. Ma'ana ba zan yi tasarrufin komai daga cikin waɗannan abubuwa almazkura ɗin da aka ambata ba ma kowa sai wa Allah madaukakin sarki. Wannan shine tsantsan ibada, tsantsan tauhidi na uluhiyya. Shi yasa za mu ga manzon Allah da kansa bai kira kowa ba, Allah ya kira. Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum. Ko Allah, manzon Allah da ya tashi neman isti'ana sai ya kira Allah subhanahu wataala. Sai ya kira wa Allah madaukakin sarki. Da zai yi umarni wa mutane, zai gaya musu, zai karantar da su, idan suna da buƙata wa za su kira? Sai ya ce wa idza sta'anta fasta'in billahi, in zaka nemi taimako ka nemi taimako da Allah. Wa idza sa'alta, in zaka roƙa, fas'alillaha, ka roƙi Allah madaukakin sarki. A wani hadisi yake cewa idza sa'altumullaha aljanna, idan za ku roƙi Allah ya baku aljanna, fas'aluhu aljannata alfirdausi, ku roƙi Allah ya baku aljannan firdausi. Kaga duka sa'alta, sa'alta, fas'alillaha, roƙi Allah, tambayi Allah, Allah kadai ake roƙo. Wannan tauhidul uluhiyya kenan. To wajibi ne akan kowane musulmi ya san Allah ta wannan fuskar. Sai tauhidul asma wa sifat, kadaita Allah a cikin sunayensa da sifofinsa. Ka yadda Allah madaukakin sarki yana da sunaye, yana da sifofi, kamar yadda ya nassanta walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau. Wannan siga ce ta af'alu tabdil, inji malamai. Mafiya kyau, ba za ka ce Allah na sunaye masu kyau ba, a'a, mafiya kyau. Fad'uhu biha, in za ku roƙe shi, ku roƙe shi da sunayensa, ma'ana kai masa kirari. Shi yasa muka samu hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu da aminci Allah su tabbata a gare shi, yakan ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ya Allah ina roƙonka da duk wani sunan da yake dama naka ne, sammaita bihi nafsaka, wanda ka nada wa kanka sunan, kai ka nada wa kanka, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a cikin littafinka na Alqur'ani, aw allamta ahadan min kalkika, ko ka sanar da wani annabi daga cikin annabawanka, wani bawa daga cikin bayinka, aw ista'sarta bihi fi ilmin gaibi indaka, ko kuma wanda ka bar saninsa a cikin iliminka na gaibi wanda baka sanar ba kowa shi ba, ya Allah ina roƙonka da su. Kaga wannan ta Allah kenan a cikin sunayensa da sifofinsa. Allah madaukakin sarki ya sifanta kansa cewa shi sami'un ne, mai ji ne, basir ne, mai gani ne, alim ne, masani ne. Duka wannan Allah ya sifanta kansa da waɗannan sifofin. To wajibi ne ka sifanta Allah da abin da ya sifanta kansa da shi, sannan ka tabbatar wa suna wa Allah sunan da ya naɗa wa kansa shi. To wannan yana daga cikin wato hakki akan kowane musulmi. To kaga ashe daga cikin abin da zai zama fardu ain shine mutum dole ya san, ya iya karanta Fatiha, ya iya karanta Alƙur'ani mai girma. A matsayinka na musulmi a ce zaka iya karanta Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, saboda shine mafi tsarkin littafi da Allah ya saukar. Ba wani littafi da Allah ya saukar kafin Alƙur'ani wanda yanzu ake amfani da shi ake karanta shi. Daga lokacin da Allah ya saukar da Alƙur'ani, Allah ya shafe duk wani littafi da ya riga ya shi zuwa. Kuma shine mu'ujizan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da wani mawaƙi ke cewa ja annabiyuna bil ayati fansaramat waji'tana bi kitabin ghairu munsarami. Allah ya turo annabawa ya ba su mu'ujiza, kowane annabi ya zo da mu'ujizarsa, kuma da ya tafi mu'ujizarsa ma ta tafi. Amma da Allah ya turo manzon Allah sai ya zo da mu'ujizan da Allah bai tafiyar da ita ba. Annabi Salih, Allah ya bashi naƙa ko? Allah ya bashi taguwa wanda mu'ujizarsa ce. Allah ya turo ta wa mutanensa da suka nemi a ba su, a kawo musu mu'ujiza, suka yi ƙure wa annabinsu, Allah ya turo mu'ujiza.
Allah ya ce ga nan wannan taguwa za ku yi ta tatsan nonon ta ku sha, amma ran da za ta sha ruwa kuma ba wanda zai sha, dan duka za ta shanye ruwa. Daga ƙarshe suka kashe ta. Allah ya dirkake su. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ya bashi mu'jiza, yana warkar da makaho wanda aka haife shi da makanta ma yana warkar da shi, yana rayar da matacce. Annabi Musa Allah ya bashi asa, ya bashi sanda. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Allah ya bashi mu'jizan sanda. Wannan sandan ita Allah ya masa, ya cika masa mu'jizarsa lokacin da Allah ya nufaci hallaka banu Isra'il. Allah ya ce ya bugi teku da wannan sandan, ya daka fanfalaka ko fakana kullu firqin ka qawdil azim. Ruwan ya rabe gida biyu, Annabi Musa ya wuce, na ƙarshe daga cikin mutanensa ya fita, na ƙarshe daga cikin mutanen Fir'auna kuma ya shiga. Allah ya sa ruwan ya haɗe. Shi ma Annabi Musa da ya rasu shikenan, yanzu ba sandarsa, baya nan. Amma da Allah ya turo manzon Allah, da Allah ya bashi Alƙur'ani, manzon Allah ya shekara 63, shekara 40 kafin annabta, shekara 23 annabta. Manzon Allah, Allah ya karɓi rayuwarsa, amma Alƙur'aninsa gashi nan ana karantawa. Wannan yake gwada girman littafin kenan da girman manzon. Saboda haka a matsayin mutum na musulmi ya kamata a ce ya iya karanta Alƙur'ani. Karanta Alƙur'ani, ka yi ƙoƙarin fahimtar wasu abubuwa ko da kaɗan ne a cikin Alƙur'ani, yadda in ana karanta shi zai taimaka maka idan kana sallah ka samu kushu'i. Saboda mutum yasa yana samun kushu'i ne, ma'ana wato mutum ya yi tsam, ya riƙa tuntuntuni, ya nutsu, yana tuntuntuni cikin abin da yake ji yake sauraro na Alƙur'ani, idan yana iya hararo wasu abubuwan da ake faɗa cikin Alƙur'ani. To hararo abubuwan da ake faɗa na Alƙur'ani yana daga cikin abin da zai taimaka maka kana jin daɗin Alƙur'ani, kuma yana daga cikin abin da zai taimaka maka wajen ya ƙarfafa imaninka. Almuhim dai, daga cikin abubuwan da yake wajibi kan kowane musulmi shine ya iya karanta Alƙur'ani mai girma. A nan kuma muna maganan wajibcin kowane musulmi idan zai sallah dole ya karanta Fatiha a cikin sallansa. To amma malam ya ce hukuncin karanta, wajibcin karanta Fatiha akan kowane mai sallah, wajibcin yana faɗuwa akan mutumin da bai iya ba. Me waye mutumin da bai iya ba? Yanzu misali a ce yau mutum ya shiga addinin musulunci, ai kaga ko babu shakka, ko shakka babu cewa bai iya karanta Fatiha ba. To amma daga lokacin da ya zo ya yarda da cewa ya yarda ba abin bautawa bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah, ya yarda cewa Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi dan aikan Allah ne, manzon Allah ne, ya shiga addinin musulunci. Kuma duka jami'ut takalif, duk wasu abubuwa da suke wajibai sun wajaba a kansa shi ma. Bai da bambanci da musulmin da ya shekara 30 ko ya shekara 40 ko shekara 60 a cikin musulunci, sai in ya fi shi tsoron Allah. To kaga tunda ya zama wajibi, komai ya zama wajibi a kansa, to yanzu zai yi sallah kenan. In zai yi sallah shi ko bai iya karanta Fatiha ba. Wajibcin karanta Fatiha nan kuwa, ko da kana bin liman sallah ne, kamar da za mu ga maganganun malamai akan wajibcin karantawa din akan mamu da kuma liman a lokacin da ake bayyana karatu da kuma lokacin da ba a bayyana karatu, da irin abin da malamai suka kai suka komo wajen wajibcin a ɗaiɗaikun kowace raka'a da kuma wasu daga cikin raka'o'i, musamman a karatun da ake bayyana karatu, wajibcin yana sauka akan mamu saboda karatun liman shine karatunsu, da kuma karatun da ba a bayyana karatu nan kuma wajibcin yana kan kowa. To kaga kenan wanda ya bai iya Fatiha ba, to shi yanzu me matsayinsa? To shine a kansa mala yake magana, shine al'ajizu alaiha, wanda baya iya karanta Fatiha ko bai iya karanta Fatiha ba. To shi za mu ga malamai suka ce wajibcin ya faɗi a kansa. Shi hukuncinsa shine hukuncin wanda Annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi ya karantar da su idan za su yi sallah, wanda ba su iya karanta Fatiha ba sai su riƙa yin wato subhanallah ko walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wannan shine hukuncin wanda bai kwata-kwata ya shiga addinin musulunci, shi sabon shiga addinin musulunci ne, Kuma zai yi sallah a lokacin da ya rasa sallah da liman, zai yi sallah a matsayinsa na wajibi, na wanda wajibcin sallah yake kansa, zai sallah shi kadai. To yanzu me za a koya masa a madadin Fatiha? To iri-irin su ne Fatiha ta faɗi a kansu. Amma duk wanda yake musulmi, yake cikin al'umman musulmai, kuma ya ce bai iya Fatiha ba, wannan malamai suka ce bai da uzuri, bai da uzuri. So dole ne ya tashi ya koya, ya je gurin malami ya koya masa karanta Fatiha dan ya samu ya sauke haƙƙin Allah a kansa na iya karanta Fatiha, wanda da shi dole zai yi sallah. Ina fata an fahimta. Malai ya ce abin da yasa aka sauke wajibcin karanta Fatiha akan wanda bai iya ba, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah ne ya faɗa a hadisi ingantacce: idza qumta ila salati fakabbir, fa in kana ma'aka qur'anun faqra. Dan ka tashi zaka yi sallah, zaka yi kabbara ne, ma'ana kabbaran harama kenan, kabbaran da ake shiga sallah. In kana da wani abu na Alqur'ani sai ka karanta. A su waɗanda ba za su iya karanta Fatiha ba kenan. Sai ya ce in ba haka ba, wa illa fahmidillah, sai ka gode wa Allah, shine alhamdulillah, wa kabbirhu, kai kabbara Allahu akbar, wa hallilhu, kai la ilaha illallah, zuwa ƙarshen abin da aka faɗa a kansu. Wannan uzuri ne muka faɗa a wanda shi ba zai iya ba, amma wanda yake cikin al'ummar musulmi, wannan kan wajibi ne a kansa ya karanta Fatiha. Malai ce jumhurin malamai sun tafi akan wajibcin karanta Fatiha akan liman da kuma wanda yake bin liman sallah. Ina fata an gane wajibcin karanta Fatiha akan liman. Masallaci ne na kamsu salawat, yana da limamin da yake jan sallah. To shi wannan liman din, in aka zo za a yi sallah na jam'i, babu saɓani akan wajibcin karanta Fatiha a kansa, ba saɓani. Inda ake da saɓani shine mamun da suke bin sa. Yanzu wajibi ne su karanta Fatiha? Wasu malamai suka ce wajibi ne saboda wasu dalilai da aka kawo. Wasu malamai suka ce a ba wajibi ba ne, su ma saboda wani dalilai da aka ambata. To za mu tsaya a nan saboda lokaci ya yi. Dama za a fara ne ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5:30, shine awa ɗaya cikakke, duk da cewa mun fara ne wajen ƙarfe 4:40 saboda na zo a makare, amma da yanzu za mu dakata a nan saboda a cikin awa ɗayan saura minti 4 ne. Wala Allah akwai mai tambaya ko guda ɗaya cikin abin da muka ambata, sai mu amsa insha Allah kafin nan. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya na ji daɗi musamman da aka zo karatu.
Na'am.
Malam, akwai wani abu da dai nake ganin faruwa, musamman ma kuma kan wasu daga cikin maluman.
Na'am.
Misali, in aka zo sallolin da ake bayyana da karatu,
Na'am.
hakikalin ana karatu har wanda in ma wanda yake bin cewa zai karanta.
Akwai wadataccen lokaci.
To amma in aka zo raka'o'i biyu ko ɗaya na magariba ne, sai kai mamaki yaushe kuma ya tashi karanta su.
Na'am. Na'am.
Kai in ka ba da su gaba ka wuce aya uku ko yana faruwa a masallatan mu da yawa a cikin gari.
Na'am.
Gaskiyar magana.
Na'am.
Amma ni abin da nake gani, wani lokaci kila imam din ya ce Allahu akbar, ya daga goshi, tun bai je miƙe ba sai.
Na'am.
Gaskiya da yawa masallatan mu riƙa kula.
Na'am.
To yana da kyau gaskiya a matsayin ku na masu tafsiri, in an zo irin wannan guri, to gaskiya a warware, a warkar da mutane. Wannan ne shi ne.
Alhamdulillah. To wannan ba tambaya ba ne, malam kira yake yi. Kusan abin da ya faɗan nan yanzu shine abin da yake faɗa shine galibin limamai da suke jan sallah, amma kowane masallaci, musamman masallatai na Ahlus sunna, Tunda a kansa ake magana yanzu. In ana jan sallah a sallolin da ake bayyana karatu, mai sauraro zai ji an karanta Fatiha, an karanta sura, ma'ana an samu lokaci isasshe, ta yadda ga mai fahimtar cewa in kana bin liman a karatun da ake bayyanawa ma ya iya karanta Fatiha ɗin. Amma idan an taso a raka'a biyu na azahar, da raka'a biyu na la'asar, da raka'a ɗaya na magariba, da raka'a biyu na isha, sai ka yi mamakin yaushe liman ɗin ya karanta Fatiha har ya kabbara ya tafi ruku'u. In ko haka ne, to in wajibi ne akan mai bin sa ma ya karanta Fatiha, to shi wani lokaci yake da shi na karantawa? Wannan shine kiran da shi Malam Juji Abba Kwalo yake yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kusan lalle wannan jama'a za su zama shaida a kai cewa wannan yana faruwa sosai da sosai. A duk inda ka je ka bi mutum sallah, in ka taso za ka karanta Fatiha, za ga galibi zai wahala ka iya karanta Fatihan har ƙarshe, za ga an tafi ruku'u. To lalle wannan kira ne ga su limamai. Lalle yana da kyau in ma mutum yana da saurin karatu ne, to yayi la'akari da mamunsa, saboda yana daga cikin hakkin da Allah ya ɗora wa liman. Hadisin su Mu'az bin Jabal da shi da wani balaraben ƙauye, da wani abu ya faru tsakaninsa da shi, ya yanke sallah, ya sallarsa a baya, aka kai karansa gurin Mu'azu. Mu'azu ya ce masa shi munafiki ne, shi kuma ya kai kara gurin manzon Allah. To a ciki manzon Allah ya faɗi ladduban da ya kamata liman ya kiyaye. Shi ya zo ya fi Mu'az bin Jabal. Mu'azu yakan yi hira da Annabi, garin su yana dan wajen Madina. In ya koma, shi kuma mutanen garin suna jiransa saboda shi ne limami. Kaga biyayya na mamu kenan. In ya zo sallah, to shi wannan bawan Allah yana da uzuri. Ran Mu'azu da ya kabbara kawai sai ya kama Suratul Baqara, sai ya ji ba zai iya ba saboda yana da uzuri, sai ya sallama. Da ya sallama sai ya je baya ya sallan, sai ya tafi. Da aka idar sai aka gaya wa Mu'azu, wane ya fara sallah kuma ya yanke yayi nasa ya tafi. Sai Mu'azu ya ce, to ina jin munafiki ne. Kaga tun da ma akwai masu fatawa da zafi kenan. So shi kuma sai ya ji zafi an ce masa munafiki, sai ya je kai kara gurin manzon Allah. Manzon Allah sai ya kira shi, ya kira Mu'az, aka mai da magana. Sai ya ce, manzon Allah tambaye shi, to me kake karantawa a cikin sallanka? Shi bako ne a musuluncin sosai, bai san hukunce hukunce ba. Sai ya ce shi dai yakan roki Allah ya bashi aljanna, kuma ya roki Allah ya tsare shi daga wuta. Sai ya ce, amma kai da Mu'azu na ji kuna wani gurnani. Ce ban san me kuke faɗa ba. Sai manzo Allah ya ce masa, aina hanu dandim? Ya ce ma dandana tuka, dandana tuka wa dandana Mu'az, ban san abin da kuke faɗa kai da Mu'az. Manzo Allah ce mu ma wuta muke neman tsari da ita, mu roki Allah ba mu aljanna. Sai manzo Allah sai juyo kan Mu'az. Sai Mu'az ya ce masa, ya Mu'az, in zaka ja mutane sallah, kai la'akari da mai rauni. Wani ya kai shekara 60, 70, amma yana sha'awar ya zo sallan jami'i. Kaga ba zai iya jure tsayuwan ɗan shekara 35 zuwa 40 ba. To za ka yi la'akari da shi. Sannan ka yi la'akari da mutumin da yake da haja, zu haja, yana da patients ɗinsa a asibiti, kila shi ake jira ya je ya sa hannu za a masa tiyata. Kaga wannan yana da buƙata ko za a yi la'akari da halinsa, to shi ma za ka yi la'akari da shi. Akwai marar lafiya, akwai mai rauni, akwai yaro, wani kuma kila akwai mata su ma a baya suna bin sallah din, wata suna goye da yaro yana mata kuka. Manzo Allah yakan ce yakan fito da niyyan. Manzo Allah an samu yakan yi rihazal. Ai an san rihazal ko? Shine kai tunanin suran da zaka karanta an ka zo sallah. Manzo Allah yakan yi haka. Zai yi tunanin ya tsawai ya zo zai karanta wata sura mai tsawo, amma idan ya zo ya fara sallah sai ya ji yaro yana kuka, ga alama mahaifiyarsa tana cikin mamu kenan. Sai manzo Allah ya canza, sai ya sura gajeruwa. Shi na yi haka ne dan na sakan ma yaron mahaifiyarsa. To duk wani yana daga cikin responsibility liman, yana la'akari da halin waɗanda yake ja. In kana da saurin karatu, to kar ka daidaita saurin karatunka da nasu, sai kai yadda in sun bi ka za su kai gacci kamar yadda kai ma za ka kai gacci. To wani haka ake so duka limamai su zama. Ba laifi mutum ya zama yana da saurin karatu, amma in dai saurin karatunsa, duk saurin karatu, in dai zaka kiyaye makharijul huruf, sifatul huruf, alamatul waqf wal ibtida, ba wani iskali, ba iskali. Dama su ne mejo abubuwan da ake so mai karatu ya kiyaye: bakin ta yadda zai fito, sifan yadda ake fidda shi, Inda in halin tsayawa ya kama, a ina za ka tsaya, gurin da zai zama muttafiqun bil ma'ana. In kuma ka zo tashi, ina za ka tashi, gurin da in ka tashi zai zama ya dace da tashin da ka yi. To amma dai ana so lalle ana la'akari da halin wanda kake jin su sallah. Allah ta'ala alam. Nan za mu dakata sai karo na gaba insha Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi kyawawan ayyukan da za mu yi a cikin wannan wata mai alfarma. Allah madaukakin sarki yana da bayinsa da ke yantawa a cikin wannan wata mai alfarma. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin su. Allah subhanahu wataala ya datar da mu da alkhairan da ke cikin wannan wata na Ramadan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك.